Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, wata sabuwa. Kun ji ba, muna ce muku idan kuka ga an yi irin wannan abin da aka yi a Venezuela, kamar yadda aka yi ma Maduro, to an samu haɗin kai wasu jami'ai ne daga cikin manya. To gashi yanzu ta fito cikin daren nan. Shugabar riƙon ƙwarya wadda ake ce mata Delcy Rodriguez, ta an yi wani bincike, an ce ta sa an kama janar babba. Janar babba wanda ake ce ma Javier Marcano. Javier Marcano shine babban janar wanda aka yi binciken cewa a lokacin da za a kai harin shi ya sa aka kashe anti-aerian, wannan mai ba da tsaron sama, wanda idan wani jirgi zai taho ko menene ma za a gane shi. To shi ya ba da umarnin aka katse wannan abu aka kashe, kuma ya umarci da ikuna masu tsaron shugaban ƙasa da su janye. To bincike ya fito kuma an kama shi da zarge-zarge da yawa. To kaga irin ta ko ana ta wane ne wane ne, ba ƙarfi ba ne ba, sayan shi ne an kai, kuma ya ba da hanyar da aka ɗauke shugaban ƙasa. Shi ne wanda alhakin tsaro yake kan shi na sama da na ƙasa gaba ɗaya, babban janar ne. To akwai wasu daga ciki ma an kore su, shi kuma an kama shi. Allah ya samu dace.
Da ake faɗa, saboda fasaha ce wacce za ta mayar da duniya upside down, wacce za ta hana kowane makami da ake da shi yin aiki a duniya, wanda bayyana sunan wannan fasahar da fara tunani a kanta da ƙoƙarin samar da ita da yiwuwarta alama ce da take nuna lallai ƙarshen zamani ya zo, bayyanar Imamu Mahadi tana dab da bayyana. Wannan fasaha ita ce Electromagnetic Monster Pulse, wacce aka fi sani da EMP. Mecece wannan fasaha, ya kuma take aikinta? Fasahar EMP ba fasaha ba ce da take kashe ɗan adam, ko ta ruguje gidaje, ko ta zubar da jinayi. Ba ta fashewa kamar yadda bom yake fashewa ya ruguza gidaje, asarar dukiya, jikkata da kuma rayuka. Wannan fasaha ana iya saka ta ko a yi amfani da ita a cikin missiles, ma'ana makami mai linzami, a tura shi ƙasar da ake son ya je ko garin da ake son ya je. Kada ku yi tunanin idan ya je fashewa zai yi, ya faɗo ƙasa, tarwatsa wani guri, a'a. Idan wannan makami ya isa iya garin da ake son ya je, kuma za a iya ƙara shi, a sa shi ya ci gari da yawa ko ya ci gari kaɗan, gwargwadon barnar da ake son ya yi ko kuma gurin da ake son ya je ya dira. Wannan makami da ke ɗauke da wannan fasaha, da zarar ya isa wannan sararin samaniya ta inda ake son ya aiki, zai fashe a sararin samaniya. Fashewar tasa za ta samar da wani ƙaƙƙarfar igiyar lantarki wacce aka kira da pulse, mai ɗauke da wani irin ƙarfi da kuma siddabarin fasaha na musamman. A cikin sakanni zai ƙone na'urorin wutar lantarki da kuma kwamfutoci da duk wata na'urar sadarwa ta ƙasar baki ɗaya ko kuma garin da ake son a hara baki ɗaya. Wannan zai tsaye da ƙasar cak, babu wata na'ura da za ta yi aiki, kamar an mayar da ƙasar ƙarnin can baya lokacin da babu na'urorin lantarki. Na'urorin kare sararin samaniya, abin da ake kira air defense system, wanda suke ɗauke da radodi, za su ƙone, ba za su yi aiki ba. Cibiyoyin sadarwa wanda suka haɗar da waya, kiran waya, da cibiyoyin transmitting, ma'ana miƙa labarai daga wani guri zuwa wani guri, kamar na rediyo da kuma talabijin, za su tsaya. Bayanan tauraron ɗan adam da yake shigowa cikin wannan ƙasa shi ma zai tsaya. Babu intanet. Cibiyoyin samar da wutar lantarki za su tsaya na ƙasar baki ɗaya. Cibiyoyin sarrafa bayanai suka shafi bankuna da hukumomin gwamnati za su tsaya. A taƙaice yan uwa, wannan bugun lantarkin ƙwaya ɗaya ƙwal zai goge dukkan ƙwaƙwalwar adana bayanai na ƙasar baki ɗaya. Mafi ƙanƙanta a ciki shine wayar hannu, ita ma ta tsaya. Duka wannan zai faru cikin abin da bai wuce sakan 1 zuwa sakan 2 ba. Jiragen yaƙi gaba ɗaya za su tsaya. Tankoki ba za su yi aiki ba. Jiragen ƙasa na sufuri su ma ba za su yi aiki ba. Samuwar wannan fasaha, ‘yan uwa, fa yana nufin an kawo ƙarshe na yaƙin amfani da missiles, nukiliya, domin ita ma ba za ta yi aiki ba. Nakiyoyi da kuma bom ba za su yi aiki ba. Kenan an kawo ƙarshen kashe-kashen rayuka, rugujewar birane da kuma lalata muhallai. Za a canza shi da rugujewar daulolin fasaha da kuma kimiyya. Duk ƙasar da Allah ya bata ikon mallakar wannan fasaha ba ta buƙatar tura muku wani makami don ruguza muku biranenku. Makami ɗaya kacal ya isa ya dakatar da komai, sai dai kawai ku yi saranda. Ba tare da an kashe ko jariri ba, ba tare da an zubar da jini ko da na fitar farce ba, ba tare da an katse fitar numfashin ɗayan ku ba, sai dai An cizge bututun numfashin fasahar ku. Pentagon da Amurka suna sane da wannan, kuma sun lura bayanansu ya ba su cewa Iran ta dukufa domin yin wannan aiki. Kuma abin tsoron shine, a mafi yawan al'amura, a lokacin da ake gano tana shirin abu, to wataƙila ma ta kammala abin. Ɗan ƙaramin misali akan makamin nukiliya. Idan da nukiliya ce irin wacce kowa ke iya samarwa, ita ce Iran take ƙoƙarin samarwa.